Ya
ولا أبناء.
Muka yi wasa.
والريئات.
Rai'atu.
المعايش.
Abubuwan da ake na rayuwa, duk wata harka matar rayuwa ta iya shiga a cikin rai'atu, ba sai lalle gona ba.
وعن ابن عباس.
Kuma da wannan hadisin ya nuna mana falalar ambatan Allah, domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law tadumuna alal halati allati takununa indi wa fi zikiri, da a ce za ku dawwama a cikin ambatan Allah. Ashe wanda duk yake ya dawwama bisa ambatan Allah za a yi masa fatahi da yawa. Zai ga fatahi da yawa, ta yi in ya dawwama ya samu yanda ake so sai ya kai matsayin yana tafiya a hanyar mala'ikun su ringa zuwa suna gaida shi, suna miƙa masa hannu. Ambatan Allah abu ne wanda yake maɗaukaki, zikirar ilahi zamhudita bi zikrihi fihi alqulubu tadibu wal afwaqu. To
وعن ابن عباس.
Yan karɓa daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah da gare su, ta'ala ya ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huduba sai gashi da wani mutum ya zo ya tambayo daga gare shi.
بينما النبي إذا هو برجل فسأل عنه. فقال أبو إسرائيل.
Ka ce wannan Abu Isra'ila ne, wato ya ga wani mutum a tsaye.
نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum a tsaye, ya ce wane ne kuma wannan a tsaye haka? Aka ce Abu Isra'ila ne.
نذر أن يقوم في الشمس.
Ya yi bakanci cewa shi ya ta tsayuwa a cikin rana, ba zai zauna ba,
لا يقعد. ولا يستظل.
ba zai shiga cikin inuwa ba, ba zai magana ba, zai ta azumi.
لا يتكلم. ويصوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
مروه فليتكلم.
a ku umarce shi ya magana,
وليستظل.
ya shiga cikin inuwa, ya wal yaq'ud, ya zauna,
وليقعد. وليتم صومه.
amma azumin da ya fara shi wannan ya cika.
نعم. رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisi ya nuna mana kenan ashe abin da aka ganta daga abin da yake mustahabbi ne ko mashru'i ne, to wannan cika shi ya zama wajibi. Azumi mashru'i ne, abu ne wanda yake mustahabbi. To aka ce azumin nasa da ya bakanci zai iya je ya cika ya karasa. Amma abin da yake ja'izi dan mutum ya ce ya bakance shi bai zama wajibi ba kenan a kansa. Dan ya bakanci ya zauna, zama abu ne wanda yake ja'izi, ya iya miƙewa tsaye, ko ya bakanci ya ta tsayuwa, to ya iya zama. Tsayuwa aba ce wadda take ja'iza. Shi yasa bakanta tana shigarwa abin da yake mashru'i ne, abin da yake ake neman a aikata, ba ta shigarwa ja'izi. To
باب المحافظة على الأعمال.
wannan babin kiyayewa alal bisa ayyuka, bawa kiyaye ayyuka na alheri da yake yi.
على الأعمال. قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
لم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ويكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد.
Kasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiquna. Alam yani, yanzu bai fusata ba, lillazina amanu, ga waɗanda suke mummunai, an ta hasha qulubuhum, a ce zukatansu ta ji tsoro ta kaskan da kai, da zikirillahi, duk sanda aka ambaci Allah. A ambaci Allah a gaban mummuni amma ya zamo zuciyarsa ko gigam. Haka sifa ce ta mummuni? Wa ma da zala min alhaqi, yanzu ashe bai fusata ba ga waɗanda suke mummunai a ce zukatansu ta kaskan da kai ga abin da yake ya sauka daga gaskiya. A ce an karanta Qur'ani a gaban wanda yake mummuni amma zuciyarsa ko gigam. Haka sifa ce ko ta mummuni? Wannan ba sifa ce ta mummuni ba. Wala ya kunu, kada su yadda a ce sun zamo kallazina utul kitaba, kamar jama'ar da aka ba su littattafai min qablu da can, fadala alaihim lamadu, amma zamani ya tsawaita gare su suka kasa tsayawa su yi aiki da abin da littattafan nasu da aka saukar musu suka kunsa. Fakasat qulubu su ta dawo ta kekashe, ya zamo sai su karanta littafin amma ba za a ga gurbin karanta shi ba a tare da su, ko sai su ji an karanta littafin ba za a ga gurbin jin karanta shi ba tare da su. Wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su sun kangare, da yawa daga cikin su sun kangare.
وقال تعالى
Ubangiji kuma tabaraka wa ta'ala ya ce
وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
آتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. To summa kaffaina ala asarihim bi rusulina. Ubangiji ya ce bayan mun aiko annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, bayan su mun bibiyar a gurabunsu da wasu manzannin da yawa. Mun aiko wasu manzanni da yawa bayan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma an aiko shi ne bayan annabi Nuhu. Wa qaffaina bi Isa ibn Maryama. Mun biyar da musu da annabi Isa dan Maryam wa atainahu Linjila. Annabi Isa dan Maryam mun bashi Injila. Wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'afatan. Mun sanya tausayi wa rahamatan da jin kai a zakatan masu bin masu da'awar biyayya ga annabi Isa. Nasara sun fi kowa in ba musulmi ba tausayi ga bayin Allah. Nasara akwai su da tausayi ga bayin Allah. Wannan tausayin nasu na bayin Allah shi yasa ake ganin abubuwa da yawa daga cikin su sai a ta mamaki. Ga su ba suna kan addinin gaskiya ba, amma kuma a ga suna wasu abubuwa da yawa na tausayi. A yanzu ne abin ya cuɗanya. Yahudawa sun sha gabansu, shi yasa abin da suke ya koma Yahudanci. Su ko Yahudawa daman ba wanda ya fi kin halittar Allah kamar su, sun fi kowa girman kai da ganin cewa duk abin da suka yi wa bayan Allah ma duk munin sa ai su ba abin da zai shafe su. Laisa alaina fil ummiyina sabilu. Duk abin da muka yi wanda ba Yahude ba ai ba wani abu, ba mu da laifi ba mu, shi yasa su ba tausayi tare da su. Kome sai ke kasa zuciya. To, wa rahabaniyata, haka nan kuma da san ai ibada. Rahabaniyanci sai a ga sun bar aure, sun bar kaza, sun bar kaza, sun killace kansu sai ibada kawai suke su nasara. Ibtada'uha, wannan rahabaniyancin su suka kirkira daga kansu, ma katabnaha alaihim, ba mu ne muka ce musu su yi ba, ba Allah ne ya ce su yi rahabaniyancin nan ba. Illa ibtiga ridwanillahi, sun fare ta ne dan neman yardar Allah. Shikenan tunda yake sun fare ta dan neman yardar Allah, sun zamo ana neman su kenan da su cika ta. Wannan aya hujja ce akan cewa ko da ba a rubuta ma abu ba, ba a ce ka zo da shi ba, amma ya zamo abu ne wanda yake kyakkyawa kace ka ji ka gani za ka zo da shi don neman yardar Allah, to ai ana neman ka ka ci gaba da zuwa din da shi. Eh, domin wannan abu ne wanda yake ya koma kan usulu asalai. Shi yasa ko da waɗanda suka tafi kan cewa shar'u man qabla na laysa bi shar'in lana, kama a nan ba za su faɗi kamar wannan magana tasu ba. Akwai a malamai wanda sukan ce shari'ar al'ummun da suke kafin mu ba shari'ar mu ce ba, kamar shafi'awa haka masala. Kamar masaban mu daman shar'u man qabla na shar'un lana. Shari'ar duk al'ummar da suke gaban mu shari'a ce gare mu. Inda shari'a mu bata zo da shafe ta ba, ya zama kuma ya tabbata. To amma inda yake an samu sabanin, wannan sabanin abin da yake na furu'a ba abin da yake na usulu ba. Kamar wannan mas'ala ce ta usulu, shi yasa a wajen kowa shari'a ce, kowa daga malamai ya yarda cewa shari'a ce gare mu. Domin irin wannan ne wanda aka ce fa bi hudayhum muqtadi. In ulaka allazina hadallahu fa bi hudayhum muqtadi. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Kaga ka kawo a cewa irin wannan abin da yake addinin Annabi Isa ya zo da shi, to mu ma ya addinin mu ya zo da shi a duk abin da yake usulu ne. Wannan ko matsala ce wadda take usuliya, ba matsala ce ta furu'a ba. Shi yasa kan wani ya ce mutum ya dora wa kansa zai abu kyakkyawa, abu wanda yake kyakkyawa, ya ce ai wannan bai zo ba, ina aka ce ma an rubuta ma, a ina ne kaga an ce ka je kai maulidi, za ka ce za ka yi maulidin annabi. A to maulidin annabi ai girmamawa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Girmama annabi sallallahu alaihi wasallam da farin ciki da zuwansa ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda yake mai kyau. Shi yasa ai ma ba magana cewa a ina kaga an rubuta ma, ai an faɗa a haƙƙin nasara cewa ba a rubuta musu rahabaniyanci ba, amma su suka ɗora wa kansu dan me? Dan neman yadda Allah. Akwai wanda yake yin maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan neman yadda Allah ba? Famarawa, amma a ƙarshe su nasaran nan da suka ɗora wa kansu rahabaniyancin suka kasa kula da ita hakka ri'ayati, ya haƙiƙanin Kula da ita. In gashi abu ne wanda suka dora wa kansu, amma aka ce to su zamo fa sun kula da shi. Wanda suka ki kula da shi aka yi suka a kansu, aka ce me yasa haka za ku dora wa kanku abu kuma ya zama ba ku kula da shi hakikanin kula da shi ba? Fa atina allazina amanu minhum ajrahum. Ubangiji ya ce mun bai wanda yake sun imani sun ci gaba da kula da abin da suka dora wa kansu, mun ba su ladan su. Wa kasirun minhum fasiqun, amma da yawa daga cikin nasara sun kangare daga tsarin da suke ɗaukar wa kansu. Da yawa daga cikin su kuma sai ya zamo sun kangare daga tsarin da suka ɗaukar wa kansu. Kaga yanzu kangarewar tasu ma sai tafi muni, sun koma ƙarƙashin Yahudu, sai yanda Yahudawa suka sarrafa su suke sarrafuwa. ‘Yan kaɗan ne daga cikinsu da ɗan ragowa hankali tare da su. In an ce abu Yahudawan sukan ce a ba a bi su ba, ko su ce a rage gaggawa wajen bin su, amma waɗansu sun makance gaba ɗaya, sai abin da Yahudawan suka ce a yi shi suke yi, shi suke yi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
قال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
tattahizuna aymanakum dahalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma innama yabluukum Allahu bi wa liyubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi tatalifuna. Kakku zamo kamar matar da yake makadiya ce, za ta kada zare, zaren ya yi ƙarfi, sai ta dawo ta ce kai wannan zaren ko ya kaɗu ya yi kuwa, sai ta dawo duk ta warware shi bayan ko ya yi ƙarfi, ta koma da shi baya baya. A ce kun ɗauki alkawarin da kuka yi tsakaninku da Allah ko alkawarin da kuka yi tsakaninku da mutane ya koma sai yanda kuka nufa za ku sarrafa alkawarin ku. Alkawarin za ku yi abu dan Allah, ku dawo kuma ku ce wai ai ba kwa samun damari, ba kwa samun damari. To wannan bai dace ba. Kun zamo kamar matar da ta yi kaɗi ne, kaɗin ta yayi kyau, ta komo kuma ta warware shi. Baba ya ɗauka wa kansa kullum zai istighfari ko kullum zai salati ga annabi, ya dawo kuma ya ce wai wannan wai bai ba, ko kuma wani ta zuga shi cewa ai wannan ba daidai ba ne, bai zo a addini ba. Ka daina, bawa ya daina. Kaga ya zama kamar matar da ta yi kaɗi ta dawo ta warware kaɗin nata. Haka nan kuma alkawarin da kuka yi tsakaninku da mutane ku cika, musamman alkawarin da kuka yi tsakaninku da mutane kan bin Allah. Ka je wajen shehi ko ka je wajen mukaddami, kai alkawari a gabansa za ka bi Allah, za ka yi ibadu, ya lakana ma yanda za ka yi ibadun. Bayan kai alkawarin nan kuma ka dawo ka warware. An ta kuna ummatun hi arba min umma. Dan kaga wa'yansu masu sukan wannan su ne da kuɗi, ko kaga su ne da duniya, su zuga ka su ce ka bari. Dan kaga wannan wanda suke sukan su ne da kuɗi, arba min umma, sun fi masu yin kuɗi, ko sun fi su mulki, ko sun fi su wata dama ta duniya, ka bar wancan abin da kai alkawari a kai. Inna ma yablukumullahu bi. Dan kaga su waɗanda kai alkawarin a wajen su ba komai ba ne yau a duniya, ai irin wannan jarraba ce ta Allah da Allah yakan jarrabi bayinsa, a nuna masa wanda yake maɗaukaki kamar kuma ba komai ne ba, amma in ya san haƙiƙanin ɗaukaka, ɗaukaka dai bin Allah subhanahu wa ta'ala, to shikenan duk mai bin Allah yana cikin ɗaukaka, ko da a duniyan nan ba komai ne ba, ko da bai da komai, ko da an kaje wajensa ba za ka samu kwabo ba, to shine dai maɗaukakin. Ka tsaya tare da shi, ba ka ce za ka je wajen wani can ba daban wanda zai raba ka da bin Allah, ko duk abin da zai baka na duniya wannan ba komai ba. Ndi irin wannan Allah yana jarrabar bayi ne da shi, wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi ta'talifun. Duk irin wannan dai abin da kuke saɓani a ciki a rayuwar duniya, a ranar alkiyama za a yi muku bayani filla filla, ku gane gaskiyarsa, ku gane gaskiyar abin da akan zuga ku ku bari, wasu a cikin ku wawaye su yadda su bar nan ganin wani amfani na duniya. To
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa abudu rabbaka, ka tsaya ta bautar Ubangiji ta ya ce kalajin har sai mutuwa ta zo ma.
واعبد ربك.
In yaƙinu mutuwa ake nufi, sai mutuwa ta zo ma, kai ta bautar Ubangiji sai mutuwa ta zo ma.
وأما الأحاديث فمنها حديث عائشة.
Amma hadisai to ko a tashi ko ba su da yawa hadisan nan. To
نعم، وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه.
ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi soyuwar ibada a wajensa shine ibadar da ma'abocinta ya ci gaba da zuwa da ita, kullum zai zo da ita, ta fi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ibada da za a yi yau gobe ba a yi ba. Nan dinu ana nufin ibada, dinu a nan ana nufin ibada.
Cewa dinu ana sakin sa bisa ma'anoni da yawa. Ma'anoni da yawa inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo a waƙe daga kamus. To ana sakin lafazin dinu kan ma'anoni da yawa, kamar a nan da aka ce dini ana nufin wato a ibada. Ana nufin ibada. Shehu Ibrahim yake cewa ya sa'ilan anni ma'ani dini fa haka ha manzumatal lujaini. Fa dinu kad yudlaku lil Islami kazaka sultanun bilin sirami. Miya bilan sirami. Dinun jaza'un siratun wa'ada muwazibul amdari wal ibada. To a nan kaga wal ibada kenan yana cikin ma'anar dinu. Zullun wada'un summa qaharun galaba kazaka tadbirun wa mulkun adaraba masiyatun wa wara'un ikrahu hisabun ilqara'u min luqahu walayyinul amdari listi'la'u kazaka tauhidun wa hukumun ja'u wa qad ata tafsiruhu bil hali wa millatin min duni ma ishkali. Yace kad ustuhu min lujajil qamusi imamina ira'atil udmusi. To ya kawo ma'anonin fiye da guda 20 na lafazin dinu, kama a nan dai ana nufin ibada. Mafi soyuwar ibada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ibada da ma'abucinta mai ita ya tsaya yin ta kullum.
وقد سبق في الباب قبل.
Ya gabata wannan hadisin ya gabata ba kafin wannan.
وعن عمر بن الخطاب.
Yan karɓi da Sayyidina Umar ibn al-Khattabi Allah ya dagare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال قال رسول الله: من نام عن حزب
wanda ya bace daga ibin da yake yi, hizafin da yake yi da daddare, na fulfulin da yake ne, karatun Qur'ani ne da yake, duk wani abu wanda yake yi da daddare, ko ya bacci daga wani abu daga cikinsa, ya yi wani amma wani ne bai ba,
أو عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر
ya karanta shi abin da ke tsakanin sallar asubahi da sallar azahar, a rubuta masa ladansa kamar ya yi wakacin da ya saba, kamar ya karanta shi da daddaren.
وصلاة الظهر كتب له من الليل. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito shi.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص
Ya karɓi daga Abdullahi Amr ibn al-Asi, Allah ya dagare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Abdullahi, haka zama kamar wani.
رضي الله قال: قال لي رسول الله: يا عبد لا تكن مثل فلان فإن كان يقوم الليل
Ya kasance da can yana tsayuwar dare, ya dawo ya bari ya daina.
ترك قيام الليل.
To kai haka, a duk ibada da ka fara ka ci gaba da yin ta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi.
وعن عائشة رضي
An karɓo daga Aisha Allah ya dagare ta, ita ce shi yasa masu cewa misalan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni cewa duk ibada da aka fara a ci gaba da yi.
الله
To amma a yanzu sai a samu wasu ma in ka ce za ka yi misalan salati ga Annabi 300, da ce oh ai duk ibada an ta haura 100 ba a santa daga Annabi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an aiko shi ne dan ya tausasa ga jama'a. Idan yi mai yawan mutane suka ce kowa zai yi kamata, ai sai ya zama wa'yansu su gajiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi abin da yake karɓa a ibada ya karama wadda ta zo daga gare shi, wadda mu za mu ga kamar ba kome ce ba, ai ya kai baki ɗayan abin da halitta za su karɓa a tsaya wasu ibada. Irin tajallin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake samu yake gani a ibada, gaba ɗayan halittar Allah inda za a tara tajallin da suke gani bai kai kamar nasa ba. Inda za a tara tajallin da baki ɗayan annabawa da mala'iku da manyan bayi suke karɓa da sauran bayi gaba ɗaya a ibadunsu, bai kai abin da annabi yake karɓa a ibadarsa wadda ake ganin haka ai yawanta bai kai ko ina ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya duk abin da ka fara ka saba yi ka ci gaba dai, amma su cewa suke in ka fara din yau ai kana ƙetare iyaka, eh kana ƙetare iyaka, haka kawai su raba ka da ibadar da ka fara yi, haka kawai don cutarwa ga bayin Allah. To an karɓo daga Aisha Allah ya gare ta, ta ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kana Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan na fulfulin da yake na dare suka tsere masa bai samu yayi ba saboda rashin lafiya ko waninsa wata larurar daban ba rashin lafiya ba, sai ya rama su da rana, yana rama raka'a 12.
وعن عائشة قال رسول الله كان رسول لا فاته الصلاة وغيره غيره لا من النهار 12. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin, sai ya rama su da rana. To yanzu sallar daren da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kari bisa raka'a 12, ko a wata ruwa raka'a 13, wata ruwa raka'a 11. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su san wannan ba ne suka mai da tsayuwar Ramadan raka'a 20. Tun a Zamanin Sayyidina Umar aka mai da tsayuwar tarawihi sallah asham raka'a 20. Alhali ko Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba ƙari bisa 12 da wuturi ɗaya ko 10 da wuturi ɗaya ba. Sai a ce su sahabban ba san tsarin sunnar Annabi ba, sai su wayannan su ne suka san tsarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga banna ce babba suka zo da ita ko suke zuwa da ita a cikin addini. Shi yasa da abin da suke faɗa a gane banna suke kawowa a addini. Allah ya kiyaye mu. Kuma insha Allah ta'ala sai jibe ran Asabar kamar da muka fara ran nan ne za mu aje wannan karatun insha Allah ta'ala. Allah ya nuna mana, Allah ya mana muwafaqa da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu gabatan mu, Allah ya yi mana duk wani abin ki na albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أخذت على السنة وآدابها.
Wannan babi ne a cikin umarni akan cewa bayi su tsaya su kiyaye bisa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama, su kiyaye ladubba na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce:
ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Wa ma atakum rasulu, duk wani abu da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, fa khuzuhu, ku yi riko da shi, ku yi riko da shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, to wajibi ne akan ku ku tsaya ku yi riko da shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane ku daga gare shi, fanta hoto, ku bari, ku hannu.
وقال تعالى:
Wannan ya nuna cewa ashe abin da Annabi bai hane ba daga gare shi, to yana nan a cikin hukuncin tayu a aikata, domin ba cewa kai duk abin da Annabi bai yi ba to ku hannu kan ku aikata. Cewa akai abin da ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abin da kuma ya hane ku to ku hannu, abin da ko bai zo muku da shi ba ko bai kuma hane ku daga gare shi ba, to shi wannan yana nan bisa hukuncin cewa a iya yi tunda dai bai hani daga gare shi ba. Cewa akai abin da ya hanin daga gare shi shine wajibi a bi hanin nasa. Shi yasa a nan wa'yansu sai su ringa mummunan fahimta cewa to ai dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai abu ba gaba ɗaya ya zama abin kamar hukuncin haramin yake ko abin da lalle za a nisanta, wanda wannan ba a yi maganarsa a nan ba, ba a yi maganarsa a nan ba. An yi magana kan abin da ya hani daga gare shi ne cewa wajibi a hannu. To
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka ta'ala kuma ya ce:
ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wa ma yantiqu anil hawa, manzo sallallahu alaihi wasallam baya yin furici daga san kansa, baya furici dan cewa zuciyarsa ta so ya faɗi wannan abin ya faɗa. In huwa, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bai zamo ba illa wahayu, sai ko aike ne yuha da aka aiko masa da shi. Duk abin da Annabi ya faɗa to dan Allah ya umarce shi da ya faɗa ne.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Hakika koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kulin kuntum to wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce: Kulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ce ne da su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in kun kasance kuna son Allah to abu ɗaya za ku yi ku nuna cewa ku masoya Allah ne, kuna son Allah, shine ku bi ni. Bin manzo sallallahu alaihi wasallam wannan kawai shine alamar son Allah. Wanda duk bai bi manzo ba to bai so Allah ba, ba masoyin Allah ne ba.
ويغفر لكم ذنوبكم.
In kuka yi haka yuhibbukumullahu, kuma Allah ya so ku, Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta muku laifukan ku.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma a wata aya.
لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان الله واليوم الآخر.
Hakika koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuna da kyakkyawan koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da aka ce ai ga inda Annabi, to ku yi shi haka. Ko wani hali da aka ce gashi ya bijire Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma dan ya bijire muku sai ku ɗauka cewa ai ku koyi da Annabi a wannan halin. Masala da aka faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ɗaura dutse a cikinsa saboda tsananin yunwa, saboda yunwa wato wadda take matsananciya. To a kai da kake masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kake kai mabiyin Annabi ne, dan ka tashi ba komi Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, ka nuna haƙuri, kar ka taɓa ɗauka cewa dan baka da matsayi ne wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani mai matsayi matsayi wajen Allah subhanahu wataala, amma tare da haka yakan tashi bai da komai. Ashe bayarwa dan an baiwa mutum duniya ba wai yana nuna matsayinsa kenan wajen Allah ba. Tara duniya ko hali na duniya ba matsayi ne na bawa, ba wai dan matsayi ne na bawa wajen Allah ba. Ita duniya ba da ita ga kowa, ana ba da ita ga mutumin kirki, akan ba da ita ga mutumin banza ma. Wani so da yawa ma an fi ba da ita ga wanda yake na banza, so da yawa ma an fi ba da ita ga wanda yake na banza. Ali wa Haman al-ula za'amu anni bakhiltu bima yudihi Qaruna. Fir'auna mali, wani yake faɗa, wani yake cewa taimakon da za ka yi min ka cika shi. Wa Hamanul ula za'amu, ƙaryar masu cewa anni bakhiltu bima yudihi Qaruna, cewa na yi rowa da abin da Allah ya ba da shi ga Qarun, to yayi rauni, ƙaryar tasu ta zamo ta yi rauni. Dan in bayar a san cewa na wuce a ce zan ƙoƙarin tara abin da Allah ya bayar ga Ƙarunu. Ƙarunu wanda yake makiyin Allah, amma Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dukiya mai yawa. Inna Qarun min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil uswati ulil quwwati. To shi yasa dan bawa ya samu kansa bai da komai, kai ya ɗauka dan kaskancin matsayinsa ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya duba Annabi sallallahu alaihi wa sallama yanda ya zauna a duniya. In Allah ya hore wa bawa ta fuska ta halal shikenan, wannan ya riko ya riƙa daga gare shi, wannan daidai ne, ba wanda zai ce masa a wannan halin bai halatta ya riƙa ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah, a wata qira'a khalisatun yawmal qiyamah. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, yake ƙaunar Allah, komawarsa ga Allah, yake ƙaunar ranar lahira.
وقال
Wasu suka ce yarju a nan mai ma'anar ya kafice, ga wanda yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron zuwan lahira. To wanda duk yake jin tsoron Allah, abin da zai nuna cewa shi mai tsoron Allah ne shine ya koyi da manzon Allah. Amma ba ka ce ba za ka yi koyi da annabi ba, amma an magana ka ce wai kana jin tsoron Allah, ba Allah kake jin tsoro ba. In kana jin tsoron Allah hakikatan, ka tsaya kai koyi da annabi. To wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فلا ba haka ba ne ya Rasulullahi, wa rabbika, Ubangiji yayi rantsuwa da kansa, la yu'minuna, bayan da za a ce mutane sun zamo masu imani, bayan da za a ce su ce sun yi imani, hatta yuhakkimuka, sai sun yadda da hukuncin ka, fi ma shajara bainahum, a cikin duk wani abu da zai afku tsakaninsu. Wanda duk yake mummuni, to duk wani lamarin sa ya yadda da hukuncin annabi akan wannan lamarin. An ce ga inda annabi ya a irin wannan lamarin, to yadda da haka, ko ga inda annabi ya ce ayi a irin wannan lamarin, ya yadda da haka, yayi hakan, shine alama cewa shi mummuni ne. Amma ba an ce ga inda annabi ya ka ce kai ga inda zuciyarka ta raya ma kai ba, ko ga inda wani ya tsara ma cewa kai, ka ce kuma wai kana da imani. A imani, alamar imani shine yadda da yanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci, yadda da yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara lamari, ya kowane lamari kuwa. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma bayan nan kar su samu damuwa a zukatansu min ma garaita, daga abin da kai hukunci da shi. Wa yusallimu, su miƙa wuya gare shi, su yadda da shi taslima, cikakken miƙa wuya, cikakken yadda.
وقال
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce
تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
zalika khairun wa ahsanu tawila. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda yake mummune, ya ku wa'anda yake sun yi imani, adi'ullah, ku bi Allah, wa adi'ur rasula, ku bi manzo kuma, wa ulil amri minkum, ku bi kuma ma'abota jagoranci a cikin ku. Duk wanda yake jagora a kowane fanni daga fannonin rayuwa ya daga cikin ku, to wajibi ne ku bi shi. A magana ta ilimi ku koma kan wanda suke malamai ku bi su. Magana ta tafi da lamarin jama'a ku koma kan waɗanda suke tafi da lamarin jama'a ku bi. A kome dai ku bi wanda yake jagora a cikin wannan lamarin. Fahimta na za tun fi shay'in, in ya zama kuna Jayayya a cikin wani abu, wayansu suke ganin ga yanda za a yi, wasu ko suke ganin a'a ga yanda za a yi, to farudduhu, kuma da wannan lamarin da kuka yi jayayya a cikin sa, ilallahi, zuwa ga Allah, war rasuli, kuma da shi ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Yanda Allah ya hukunci a cikin sa to ku bi gaba ɗayan ku a bar jayayya, ko yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya hukunci a ciki a bi gaba ɗaya a bar jayayya. Zalika, yadda da haka, yin aiki da haka, hairun, shi ya fi gare ku, wa hasanu tawila, shine mafi kyan ƙarshe, shine mafi kyan ƙarshe, abin da in kun yi ƙarshen ku zai kyau. Amma wanda zai zamo saɓani ya abu ya koma gaban san wani, ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzo ba sallallahu alaihi wasallam, to ya bar hanyar kyakkyawan ƙarshe. To malamai suka ce abin da ake nufi da wannan, ku koma zuwa Alƙur'ani, littafin Allah, ku koma zuwa sunna, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata.
قال العلماء: معناه من الكتاب والسنة. قال تعالى: من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wanda duk ya bi manzo sallallahu alaihi wasallama to hakika ya bi Ubangiji.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce
إنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
ya Rasulallah, hakika kai lalle wallahi kana shiryar da bayin Allah zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Wanda duk ya bi ka ya samu kaiwa, ya samu bin tafarki wanda yake madaidaici, siradillahi, wanda shine tafarkin Allah da zai lahu ma fi samawati wa ma fil, wanda baki ɗayan abin da yake sama da baki ɗayan abin da yake ƙasa duk mulkin sa ne, halittar sa ne, ƙarƙashin tafiyar wasa yake. Ala ilallahi tasirul umur. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce
وقال تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره
an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kada ku taɓa cewa za ku sanya a umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam gare tsakaninku, kar ku taɓa cewa za ku sanya shi kamar umarnin sashen ku ne ga sashe. Idan wani ya umarci wani ya iya bin sa in ya ga haka ya dace, ya iya kin barin ya bi shi, ya iya barin bin nasa in ya ga haka ya fi dacewa. Amma in Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya umarni, to wannan wajibi ne a bi, wajibi ne a bi. Wasu kuma suka ce a ma'anar du'a ar-rasuli, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran ku, to ko ku ɗauka kamar kiran sashen ku ne ga sashe. Idan an yi kiran mutum ba lalle ne ya je ba, amma in Annabi ne ya kiran bawa, to wannan wajibi ne bawa ya amsa masa. Shi yasa malamai suka ce ko da sallah mutum yake, ko da sallah mutum yake, ita ce bai halatta a yanke ta ba, amma in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran ka, to wajibi ne ka amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran wani daga cikin sahabbansa, shi sahabin yana cikin sallah, bai je ba sai da ya gama sallah, sai ya ce a ba na kiran ka tun da azuba ya baka zo ba? Ya ce ai ya Rasulullah ina sallah ne. Ya ce a ka manta da faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ai mutum ko sallah yake, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiran sa wajibi ya amsa ya bar sallah. Wayansu suka ce, wasu kaɗan daga malamai suka ce wannan sallah tasa a halin da ya amsa kiran Annabi bata ɓaci ba, ya iya zuwa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya bashi amsa, kuma in ya gama ya zo ya karasa sallarsa. Saboda zama a halara Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kamar zama a halara Allah ne. Ai ta sallah dama an shar'anta ta ne dan bawa ya shiga halara Allah. Don kana halara Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kamar kana halara Allah ne, sallar ka bata ɓaci ba. Wasu malamai ko da yawa suka ce a'a, sallar ta ɓaci domin an yi hani daga yin magana a cikin sallah, sai dai amsa kiran wajibi ne, kuma wannan bata sallar wajibi ne, za a baka lada mai yawa akan ka bata sallar. In kuma ka ce ba za ka bata sallar ba, ka yi zunubi, ka yi zunubi. To wasu kuma suka ce kan ku ɗauka cewa addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai muku kamar addu'ar sashen ku ne ga sashe. Addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba amsawa ce yanke. Sashen ku dan yi wa sashe addu'a ba lalle ne zamo Allah ya amsa ba. Shi yasa qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Allah ya san waɗanda za su zauna a halarar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma su ringa zare jikinsu daga wajen da daidai da daidai, suna masu buya, suna masu buya ba da sun je sun nemi izinin manzon Allah ba. Wanda suke mummune na hakika su ne wanda aka faɗa a ayar da take kafin wannan. Inna mal mu'minuna allazina amanu la rasuli wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yasabu hatta yastazinu innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina.
الله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. Wayanda in suna zaune a wajen ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke nufin su tashi dan wani hanzari da ya bijire musu, ba sa tashi kai tsaye sai sun zo sun nemi izininka, to wayannan su ne wayanda yake sun yi imani da Allah, sun imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, wanda suke saba wa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam su kiyaya, su shiga taitayin su, an tusibahum fitnatu, abu ne a kusa fitina ta shafe su a tun a nan duniya. Ta yi Allah ya sauka musu da azaba, ta yi kuma wato fitnatun din ya zamo shirka ake nufi, tunda akan saki fitnatu akan shirka a Qur'ani, akan saki fitnatun akan azaba, akan saki fitnatu akan shirka, wa qatilu hatta la takuna fitnatu. To wanda yake saba wa lamarin manzo sallallahu alaihi wasallam da gangan, ya kiyaya kai ya zamo ƙarshen sa ta zamo mummuna, mutum ya samu cikawa ba bisa imani ba, ba komai ko haddasa masa haka ba sai sabawa lamarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta shafe su, ta same su.
وقال
Ubangiji tabaraka ta'ala kuma ya ce
يقول ما يتلى فيه
ana magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce waskurna, ku ringa tuna ma yutula, abin da ake karantawa fi biyutikunna, a ɗakunan ku, min ayatillah, daga ayoyi na Allah shine Qur'ani, wal hikimati, da kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Imami Shafi ya ce duk inda aka ambaci kitabu aka kuma ambaci hikimatu, to hikimatu din ana nufin sunnar manzo ne. Yace duk inda yake ya zo haka a Qur'ani, an ambaci kitabu an ambaci kuma hikimatu, to hikimatun sunnar manzo take nufi. To
والآية
ayoyi da yake sun zo a wannan babi suna da yawa. Amma hadisan hadisi na farko a wannan babi an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya gare shi, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
الأول عن أبي هريرة عن النبي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
دعوني ما تركتكم.
ku ƙyale ni in dai na ƙyale ku, in bai ce lalle ku yi kaza ba to kar ku ce za ku tambaye ni, kar ku ce za ku tambaye ni.
إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم.
Domin yawan tambaye-tambaye shine abin da ya sabauta halakar al'ummomin da suke kafin ku. Yawan tambaye-tambaye da sassaɓa wasu ga annabawansu, da yawan sassaɓa wasu ga annabawansu shi ya sabauta halakarsu.
واعتراف. فإذا نهيتكم عن شيء
Idan na hane ku daga abu, ku nisance shi.
فاجتنبوه. وإذا
Idan na umarce ku kuma da lamari, to ku aikata shi gwargwadon ikon ku, ku zo daga gare shi gwargwadon ikon ku, amma da abin da na hane ku daga gare shi wannan ku hannu gaba ɗaya.
فأتوا منه ما متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
الثاني عن أبي نجيح
Hadisi na biyu an karɓo daga Abi Najihi,
عن عرباض بن سارية
shine Irbad ibn Sariyata.
رضي الله عنه.
Allah da gare shi, wato yana cikin manyan sahabban Annabi. Allah da gare su gaba ɗaya. Ya ruwaito hadisai 77 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ciki Buhari da Muslim sun gama akan ruwaito 16. Buhari shi kaɗai ya ruwaito guda biyar, Muslim kuma ya ruwaito tara. To shi ba nuna Sariyata an ce wafati a Madina wato shekara ta 74 daga hijira. Dacin yana zaune a Madina, amma bayan kashe Sayyidina Usman sai ya zama Madinan ya koma ƙauye Rabza. To kuma daga baya sai ya sake dawowa Madina har Allah ya masa wafati a Madina. To
وأذن رسول الله
ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi,
موعظة بليغة
gargaɗi mai isa matuƙa, da zukata ta tsorata daga wannan gargaɗin na manzon Allah.
وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون.
Idanu suka zub da hawaye.
قلنا
Muka ce ya Rasulallahi, mau'izatu muwaddi'in, wannan gargaɗi da kake mana kamar gargaɗin mai ban kwana, kamar cewa ba za mu sake zama mu da kai ba.
إنها موعظة فأوصنا.
Shi yasa kai mana wasiya.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku wasiya da ku tsaya bin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah da cikakken bi da ji da bi, ku ji ku bi.
أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. وإن تأمر عليكم عبد حبشي
Ko da bawa ne baka Ta ya zamo ya samu sarauta ko ya samu mulki a kanku, to ku ji ku bi.
وأنه من يعش منكم
Fa innahu lamarin da sha'anin manya ishminku dukkan wanda ya tsawon rai a cikin ku
فسيرى اختلافا
da sannu zai ga sassabawa mai yawa, zai ga lamarin mutane ya rarraba da yawa, wannan su ce ga inda za a yi, wannan su ce ga inda za a yi.
فعليكم بسنتي
Amma na umarce ku duk abin da kuka gani ga mafita, abin da zai bakku bisa shari'a, ku yi riko, ku tsaya ku yi riko da sunnata, ko yaushe ku tsaya ku yi riko da sunnata da sunnar halifofi wanda suke shiryayyo masu shiryar da bayi.
عليها.
Ku yi riko a kanta, ku yi cizo a kanta bin jizi da haƙoranku. Na wajizin yadda zai zo wasu sun fassara da cewa fika ake nufi, wasu kuma suka ce a haƙoran gaba, wasu kuma suka ce ma turmi ake nufi, turmi a cikin haƙorin.
وإياكم.
Na hane ku daga lamurra wanda suke fararru, lamuran da yake ba su da madogara a addini aka farar da su don bin son zuciya.
فإن كل بدعة.
Domin dukkan wani abu wanda yake an farar da shi bai da madogara bata ne.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin.
والترمذي.
Haka nan Tirmidhi ya rawaito shi.
وقال حديث حسن.
Yace hadisi ne wanda yake kyakkyawa ingantacce. Hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
الواجب.
Abin da ake kira nawajizu kuma wannan hadisin wato yana koyar da mu abubuwa da yawa. Abubuwan da hadisin nan yake koyarwa suna da yawa, in an tsaya bin su sai ya zamo mazaunin yayi tsawo. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a yi riko da sunnarsa, a yi riko da sunnar halifofinsa. To a yanzu akwai wasu mutane da suka bayyana wanda dan da a wasu ma cewa wai su masu tsananin riko ne da sunnar Annabi, har raina halifofin manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallam. Suke ganin kamar cewa su sun fi halifofin nan na Annabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mai koyi da su. A kamar su sun fi halifofin nan ma fahimtar menene addini. Sun fi halifofin nan ma fahimtar me annabin sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dan sai a ji yanzu mutum yana buɗe baki ya ce wai ka ɗau ka ce za ka ambaci Allah ma da kowane irin ambato fiye da 100, ai ya fita daga tsarin Annabi, ai ya fita daga tsarin Annabi, ai ba daidai ba ne, ai bata ne duk wannan, ai bata ne. To ga shi ya zo a hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar da yake da daddare, sallar da wasu malamai da yawa ma suka ce shi a haƙƙinsa wajiba ce, saboda ayar Qur'ani wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ka tsaya kai tsayuwa ka karanta Qur'ani, wannan ƙari ne aka faralta ma kai banda sauran al'ummarka. Sauran al'ummarka su haka yana da kyau, amma ba cewa aka yi wajibi ne a kansu ba, amma kai wajibi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sallolin da yake da daddare aka ce bai ƙari ba akan raka'a 11 a wata ruwayar. Wata ruwayar aka ce bai ƙari ba bisa raka'a 13, ko a watan Ramadan ko a wani Ramadan. Amma zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi shaida cewa gaskiya ce ke fitowa daga bakinsa. Ya ba shaida kuma cewa bai taɓa shi haɗuwa wata hanya ba ya zamo shaidan ya bi wannan hanyar. Duk hanyar da ya bi to shi kenan ya haramta binta ga shaidan. Shi ne a zamaninsa ya ce tsayuwar da ake a Ramadan, wato tarawihi, sallah asham ta koma raka 23. To shi bai san yadda annabin yake ba, ko a sai a ce wannan kenan ya bata. Dan mu an ji misalan muka yi salati 200 ko 300, ko wanda wasu suke cewa ai aqallul ikisari, ƙarancin yawaitawa daga salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun tsakanin yini da dare kai 350, ya zama kai 350, wasu suka ce ma sai kai 700. To wannan sai a ce ai kenan mun fita daga tsarin Annabi. To tun daga zamanin su Sayyidina Umar wanda yake ya zartar da wannan a gaban sahabbai, sannan sahabban nan duk suna nan, wanda ba su a ciki kaɗan ne, kaɗan ne. A sannan a ashratul mubashsharuna bil jannati la'alla wanda babu kawai Sayyidina Abubakar, amma duk sauran suna nan, ba wani a cikin su wanda ya ce ai abin nan da kai ba daidai ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba raka 11 kawai yake ba, ko raka 13, kai wata bid'a ce zaka kawo mana ka ce sai a 23? In wata bid'a ce ba wanda ya faɗa a cikin su. Amma yanzu haka kawai wani ya zo ya ce wai ai shi ya fahimci addini.
Duk abin da ake ba a sani ba sai an bi shi a fahimtarsa don kawai ƙoƙarin a ringa sukan jama'a da kirki da suka gabata. Irin wannan ba ƙaramar ɓanna ba ce a cikin addini. Ba ƙaramar ɓanna ba ce a cikin addini. Mutum garin ya feleke ya zo ya halaka gaba ɗaya, ya zargi ko ya soki waɗanda Allah ya yi musu shaida. Ya zargi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu shaida cewa su ne nasa, su ne za a bi su a wajen da'awa, kuma yana da'awa cewa wai shi ayi yana ƙoƙarin wai ya gane da mutane addini ne, ya gane da mutane addini ko ya gane da mutane san zuciyarsa. To Allah kiyaye mu. To annawajizu, nawajizu ana faɗarsa da zal wanda yake mai ɗa.
بالظالمين الأنياب.
Ya bu fiƙa fiƙa fiƙoƙi.
وقيل على
Wasu ko suka ce haƙoran gaba, haƙoran gaba ake kira nawajizu. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Rahim. Hadisi na uku a wannan babin.
عن أبي هريرة رضي الله
An karɓo daga Abi Hurairah Allah da gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce
وسلم: أمتي يدخلون الجنة.
dukkan al'umma ta za su shiga aljanna illa man aba, sai ko wanda ya ki, sai ko wanda baya son shiga aljanna.
قيل: من يأبى يا رسول؟
Aka ce waye ko zai ki shiga aljanna ya Rasulullahi?
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsaya ya bi ni to shi kam zai shiga aljanna.
وعنيدا من عصاني
Wanda ya saba mun kuwa to shine ya